Hantsi na Freedom.
Naku ne.
Ai naku ne, ku zan kulawa, akwai tunatarwa a cikin sa maza da mata.
Barka da hantsi na Freedom.
Namu ne.
Ai naku ne. Ku zama kulawa, akwai tunatarwa a cikin sa maza da mata.
Barka da hantsi.
To mai sauraro, barkanmu da dawowa cikin shirin Barka da Hantsi da ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Wadda a wannan safiya maudu'in da muke fatan yin duba a kansa shine batun matsalar tsaro da kuma buƙatar ƙirƙiro 'yan sandan jihohi, dacewa ko akasin haka. Bakon da za mu tattauna da shi kan wannan maudu'i tun ya shigo zauren kuma shine Dr. Kawu Sule Rano, wanda kamar yadda wasu daga cikin masu sauraro suka sani, kwararren mai bincike ne kan laifuffuka da tsaro daga sashen nazarin zamantakewa da halayyar dan adam a Jami'ar Bayero. Dr. Kawu Sule, shirin Barka da Hantsi yana maka maraba.
Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, al'amari na tsaro yana daga cikin manyan ƙalubale ba ga iya shugabanni ba a Najeriya, har ga su kansu al'umma. Ana ta kuma koki tsakanin su al'umma masu ruwa da tsaki da masana harkar tsaro da su kansu masu mulki, tsakanin gwamnoni kansu da gwamnatin tarayya, buƙatar ƙirƙiro 'yan sandan jihohi da a wurin wasu gwamnonin suna ganin kamar hakan zai iya haifar da alkhairi ko ya zama sila na warwarewar wasu daga cikin matsalolin cikin gidan harkar tsaro. To, ku ne masu bincike da yin nazari kan wannan batu. A yanayin da ake ciki, ina dacewa ko akasinta akan batun kirkiro 'yan sandan jihohi game da yanayin da muke ciki?
To masu sauraro, a karo na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Watakila a shimfiɗa ta zan ce bayan lafiya, bayan kiwon lafiya, kusan abu da ya fi kuma muhimmanci a rayuwar bil'adama shine tsaron. Watakila sai kai maganar ilimi kuma. Sannan kuma alhaki ne na gwamnati ta tabbatar cewa rayuka da dukiyoyin mutanen da suke karkashinta ta kare su. Sannan kuma ina cikin ma'auni da ake auna ƙwazo ko hazaƙar shugaba shine wato iya kare mutane daga duk wani haɗari da zai sulwantar da rayuwarsu ko ya haifar musu da raunuka ko kuma ya sulwantar musu da dukiya da sauransu. A taƙaice dai ana so a ce shugabanni sun yi duk abin da za su iya yi wajen ganin cewa mutane sun zauna lafiya, ƙasa ta zauna lafiya, domin da wannan zaman lafiyar ne a tattalin arziki yake haɓaka, da wannan zaman lafiyar ne malam makaranta zai je ya samu ɗalibi ya koyar da shi, da wannan zaman lafiyar ne wato abubuwan rayuwa suke yiwa. Amma yayin da aka ce mutane wato rayukansu ba su tabbas a kansu, ko kuma mutum ya shiga gidansa da dare zai kwanta bai ma san me zai same shi ba, yana cikin fargaba, to kaga ana cikin rigima kenan. Kuma su 'yan sanda wato kamar wasu wata hukuma ce ta gwamnati da ake samar da ita domin ta ba da wannan tsaron na lafiya da dukiyoyi a madadin gwamnati din. Misali, kaga shugaban kasa ba zai ɗau bindiga ya ce shi zai rinka zaga ko gwamna ko kaza ba. Hukuma yake kirkira wacce za ta yi aikin a madadin kasa, tabbatar cewa sannan ko mutane shi ma ba daidai ba ne ka ba su dama ka ce to kowa ya nemi bindiga ya kare kansa, domin shi riƙe bindiga akwai tarbiyya da ladduba da suke tattare da shi, wanda idan mutum bai da su kuma hakan zai iya haifar da ɗa maras ido kenan ake cewa. So hukumar 'yan sanda a duk inda aka sani a ƙasashen duniya, musamman na zamani a yanzu, ita ce hukumar take da alhakin kare dukiya da rayukan 'yan adam. Kuma ƙasa-ƙasa ce, kowace ƙasa da irin nata tsarin. To amma akasari duk ƙasar da ta ɗauki wannan nau'i na shugabanci da muke da shi, kamar da ake cewa federation ɗin nan ko gwamnatin tarayya da yake magana, za ga a irin wannan ƙasashen kusan ni ban da Najeriya ma ban san wata ƙasa da take bin irin wannan tsarin da take da hukumar 'yan sanda ƙwaya ɗaya ba.
Na'am.
Duk akasarin ƙasashen da suka ɗauki tsarin tarayya, wato bayan gwamnati ta tsakiya akwai kuma gwamnatocin jihohi da na ƙananan hukumi. Za ga a wasu ƙasashen ma hatta ƙananan hukumomi ba jiha ba, ana ba ta dama ta ƙirƙirar ɗan sandan ta. Kuma kamar yadda ka sani shine, misali, watakila kun tattauna da masana tsaro akan abubuwan da suka shafi tsaro da yawa, ko kuma kun karanta, za ga cewa Najeriya ɗaya daga cikin matsalolin da ke fama da shi ne su kansu 'yan sandan masu yi kaɗan. Domin misali, a adadin wani ƙasar da muke da shi, kusan muna buƙatar Ninkin abin da muke da shi, muna buƙatar kusan 'yan sanda 650,000 ne yanzu a Najeriya misali.
Ƙari.
A abin da muke buƙata wanda za su wadatar in ka ba su horo sosai ne da ya kamata a aikin, ka ba su kayan aiki, ka yi komai, to muna buƙatar akalla a ce muna da 'yan sanda 650,000. Amma yanzu adadin da muke da shi bai haura 371,000 ko da wani ɗoriya kaɗan ba misali adadin da muke da shi. Kaga 'yan sandan sun yi kaɗan kenan. Ba ka
To akalla adadin wannan 600,000 da ka faɗa zai iya wadatar da yawan al'ummar da muke da su.
Zai wadatar idan ka samu musu da kayan aiki misali, domin abin da ake buƙata shine a ce kowane mutum 400 akwai ɗan sanda guda da yake buƙata, da shine standard na Majalisar Ɗinkin Duniya. To idan ka ba su kayan aiki wanda ya misali tun da kan motoci zuwa kan abubuwan da za su makala a jikin kayan da suke jikinsu ma, wanda watakila in ka duba 'yan sandan mu ne za ga waɗannan abubuwan babu su, watakila dai mun tafiya ta tafiya za mu tattauna wannan abu. To inda akwai cikakken kayan aiki ma abin da kake buƙata kenan. To watakila kuwa akwai ƙalubale na kayan aikin kamar yadda za mu gani, sannan kuma akwai ƙalubale na adadin bayawa. So ina ganin a halin da muke ciki na taɓarɓarewar tsaro yanzu, idan aka ce a zuwa 'yan sandan jihohi abu ne da ya kamata a ce mu yi maraba da shi.
Na'am. To amma ƙalubale da ake tunani akan wannan, ko kuma in ce masu sukar al'amarin suna ba da fassara cewar mafi yawanci mulki na siyasa ake yi. 'Yan sandan nan ana ganin yadda da yawa daga cikin masu mulki ke amfani da su ta gurɓatacciyar hanya. Ina ga a ce gwamna a jiharsa ya ce shi ne ma ya ƙirƙiro waɗannan 'yan sanda, ba wai ƙarƙashin hurumi na gwamnatin tarayya suke ba. Sai ake ganin kamar musamman a gaba ta yin zaɓuɓɓuka za a yi amfani da su waɗannan 'yan sandan jihohi ne wajen cimma maradan ƙashin kansu maimakon kare rayuwa da dukiyar al'umma kamar yadda dama dalilin kafuwar su yake.
To ai wato mutane ne suka yi wa abun gurguwar fahimta ko suka fahimci abun ba daidai ba. Na farko dai ni ban san da aka ɗauki su 'yan siyasar ba. Ni abin da na ɗauka shine waɗannan mutanen shugabanninmu ne, abin da za mu kaddara kenan. Shugabanninmu ne kuma za mu kaddara cewa mu muka zaɓe su. In ma ba duka muka zaɓa, wasu sun ƙwace zaɓe, amma da yawa daga ciki mu ne muke bin layin mu ce mun ji mun gani su muke so. Saboda kaga mun gamsu a zuciyar mu cewa waɗannan mutanen jagorori da muna iya ba su amanar kanmu da ta ƙasar mu kenan. Sannan kuma mutane ya kamata su gane cewa ba fa wai gwamna ne zai kirkiro 'yan sanda ba, doka ce za ta kirkiro su. Sannan ba gwamna suke wa aiki ba, doka suke wa aiki. Shi gwamna kurin ma'aikaci ne, kamar yadda nake aiki a jami'a zan zo akwai lokuta da aka ɗiba mun na adadi wanda bayan shekara kaza ni da kaina zan rubuta in ce na bari saboda watakila lokacin da aka ɗiba mun ya ƙare. Haka gwamna shi ma wadan sai na ƙarewa, nasa ma ya fi gajarta, shekara 4 ne. Idan ya yi abin kirki mutane su zaɓe, in bai ba su sallame su ce ya isa haka na a gwada wani. Saboda haka shi ko kuma 'yan sanda institution ne, ga gane wata aba ce da za ta gwamnati zai tafiya barta, kuma an yi ta ne don jama'a, kuma an yi ta bisa tsarin doka, kuma ana tsammanin cewa da shi gwamnan da 'yan sandan da aka ɗauka gaba ɗaya za su mutunta doka. Alal misali yanzu
A yanzu kuma da ake ganin wasu daga cikin misalai na cewar wasu ɗin ba sa mutunta dokar a matsayin su masu mulki ne suke amfani da su ta hanyar da ba ta dace.
To ai wato abin yana da alaka da ita kanta fa tarihin hukumar 'yan sandan Najeriya misali. Hukumar 'yan sandan in ka kalla ba sabanin wasu ƙasashe da suke kafa hukumar 'yan sandan nan domin su ka gane ba su tsaro da dukiya da na dukiya da lafiyar su, za ga mu fa hukumar 'yan sandan mu turan mulkin mallaka ne suka kafa ta domin ta biya musu buƙata. Kuma a lokacin da suka Asalin kafuwarta.
Asalin kafuwarta dama.
Kuma lokacin da suka kafa ta sun yi rinka yin amfani da ita wajen musguna waɗanda suka yi adawa da su da hamayya da gwamnatin mulkin mallaka, musamman wanda suka rinka bijiyar biyan haraji da sauransu. A rinka amfani da ƙungiyoyin ɗalibai da ƙungiyoyin kwadago da ƙungiyoyin 'yan kasuwa, a rinka amfani da wannan runduna ana musguna musu. Saboda haka da
Wato tun fil azal daman dalilin kafuwarta kenan.
Dalilin kafuwarta kenan. Saboda haka irin horon da aka bayar da irin setin da aka yi mata, an mata ne don ta ba da wancan, wato ta biya wancan buƙatar. To kuma cikin rashin sa'a da muka samu mulkin kai, sai kuma muka yi ta samun mulkin soja, daga wannan soja sai wannan. Shi kuma soja ka san ba batun demokaradiyya, ba batun yanci, ba batun kaza. Haka sojojin nan suka ci gaba da amfani da wannan 'yan sandan suna biyan bukatunsu na soja, suka cewa su yi mulkin su yadda suke so. Haka abin ya faru. Unfortunately kuma da muka dawo mulkin siyasa din ma, aka sun ka samu wasu 'yan siyasa marasa kishi suna amfani da su ta hanyar da bata dace ba. To amma duk wani abu yana da alaka da irin yanayin horo da ake ba su na kama aiki tun lokacin aiki din. Za ga kusan in ka je ka kalli training manual na 'yan sandan, ka gane, za ga cewa musamman ma ƙananan 'yan sanda wanda su kuma kafin mu'amala, ka gane, su ne muke gani yau da gobe, mu abubuwan masu ne 'yan sandan. So za ga cewa ina da alaka da manual da aka amfani da shi tun zamanin mulkin mallaka aka koyar da su. Na shekara da shekaru babu wani kwakwaran review da aka yi a shigar da abubuwa na zamani.
Wanda Yau, kundin bayar da horo.
Kundin bayar da horo.
So horon nasu ne ya kamata a ce an yi updating, ka gane, a saka abubuwa na kishin kasa sosai a ciki, a saka abubuwa na kare haƙƙin bil'adama a ciki, abubuwa na zamani, a zamanantar da shi. Misali, ko abubuwa da suka shafi irin wannan yanar gizo ɗin nan, wanda ya zama abu na zamani da dole sai da shi, wata duniya ce sabuwa da ta zo mana. Ya kamata a ce suna da kwakwaran horo akai yadda za su gudanar da aikin su a nan, sannan tare da mu'amala mai kyau da mutane da kulla alaka mai kyau. Watakila lokaci ya bari muna iya tattauna, ina iya baka misali da yadda ya kamata a typical aikin dan sanda ya kasance. Bari baka misali akan patrol da ake magana. Mu nan an ce patrol, abinda mutane za su ɗauka shine a ga dan sanda a mota, wani zubin yana zuro hannu da doruna ma hannunsa, ina tsorata mutane su kauce, yana zagawa. Shine wani ma is an aspect na patrol. Of course, visibility, za a gan shi a san cewa yana nan, wanda bai laifi zai ga cewa eh, wannan gumfa ba kafa da zai iya amfani da ita ya aikata laifi. To amma patrol din da ya fi tasiri shine wanda ake tafiya a kafa. Yan sanda su dinga tafiya a kafa suna zaga kwararo, misali ko kowace unguwa a ɗebo yan sanda, a ce mutum biyu, akalla mutum biyu, mutum uku, su dinga tafiya suna zagawa, suna gaisawa da mutane, suna tattauna da su, suna tambayar su ya suke ciki, ice ko dai ba matsala.
Da unguwanni
Ya ka kwankwasa ƙofa ma an ka ga wani, malam ya gajiya, ni ne ai ƙofar wane, wannan kuma constable wane ne, mu aka ce mu dinga kula da unguwan nan, na zo ne don gabatar da kai na, kai ma in san ka, ka san ni, na san yaran gidanka da matan gidanka, umma da dabbobin gidanka ne na sani, saboda in mun ga bako fuska, ka gane, muna iya gane cewa wannan bako fuska ce kuma mu tuhume ta. Sannan kuma idan kuna da wani labari da kuke so ku ba mu na abu, wani abu da yake firgita ku ko tsoro ko wani alamun matsala da kuka gani, ku gaya mana. Ka gane, in mutum bai lafiya su je su duba shi. Tsoffi wanda suka san cewa tsoffi ne, sun tsufa, suna da rauni na ƙarfin lafiya, suke kuma suna rayuwa su kaɗai, babu wani dangi da yake kula da su, za su je su rinka gaida da su, suna ganin lafiyar su ya sau kwana. In akwai wani buƙatar taimako da suke na gaggawa, ko daga asibiti ko daga wata hukuma, su zama su za su linkin ɗinsu da wannan hukumar. Haka ake aikin ɗan sanda. Wannan zai ba dama.
A ka'ida dama haka
A ka'ida haka ake, a ka'ida haka aiki yake. So ba aiki ne na bulala, na bindiga, na Aiki ne na ceton al'umma, na taimakon su, na jin kai, na sabo da su, wanda wannan sabon shi zai sa mutane su samu nutsuwa a zuciyarsu cewa waɗannan mutanen fa gaskiya wannan aikin da mu suke yi.
Na razanar da al'umma ba. To ai amma kamar yadda ka faɗa, cikin kundin ba da horo babu irin waɗannan abubuwa da ake cusa musu tun a lokacin.
Gaskiya ni dai a kundin da na karanta daga farkon sa zuwa ƙarshen sa ba da ake koyar da wannan abun ba. Wataƙila emphasis din ya fi ƙarfi akan drilling, a ta cewa kai ta maci ɗin nan, kai da dama, kai hagu, kai kaza, wannan duk ana koya maka laduba ne na karɓar umarni, ka gane. Amma abubuwa irin waɗannan na wanda za su matso da jama'a kusa da su, wanda za su sa mutane su samu kwanciyar hankali, ka gane, ba a cika ba da kulawa da su sosai.
To amma su mahukuntan ba su iya fahimtar cewar ga ka'ida ta yadda aikin ɗan sanda ya kamata ya kasance.
Ba za ka ce ba su fahimta ba, ka gane, domin duk irin ƙwarewar da kake buƙata akwai ƙwararru a cikin su. Duk irin ƙwarewar da kake so akwai ƙwararru, suna da ilimi, suna karatu.
Ana sane kenan kawai aka ƙi sa wannan batun a ciki.
amma System din ne ai. Kuma wani zubin ba wai dan sandan da yake aiki ne zai canza system din ba, gwamnati ce. Ko da ya kai proposal ko ya kai kaza, sai an saurare shi. Abubuwan suna da wahala, ka gane, yadda zaka shawo kan gwamnati, saboda ita kanta gwamnati din, wani zubin za ga shugaban kasa yana so a yi canji, amma sai ga yan majalisu ba sa so. Wani zubin yan majalisu suna so a yi canji, sai ga shugaban kasa baya so a yi canji. Zaga akwai abubuwa da yawa masu matuƙar wahala. To amma dai irin wannan, idan dan sanda yana da wannan ilimin da zai wani, ko da a division ne aka ce kai ne DPO, kana iya saita yan sandan ka sai wannan aikin. To sai dai ƙalubale babba da suke fuskanta shine ai ba ma'aikatan da zaka raba. Yanzu misali a ce kai ne DPO da kake kula da Dala, ka duba girman wannan karamar hukumar, ina ga ma'aikatan da zaka sa su akan kowane kwarar lokaci su zaga su yi wannan aikin? Babu. Saboda haka kaga sun zama constrained by misali kamar wato rashin wadatattun ma'aikatan ya zama matsalar da ba za ta ba su dama su yi wannan aikin ba, ko da suna so su yi, ko da kuma sun sani, ko da sun iya.
Ta ai rahotanni sun ce ba iya matsalar rashin ma'aikata wadatattu ne ba. Hatta kayan aiki kansa shi ma akwai ƙarancin sa.
Ni ma na faɗa akwai ƙarancin kayan aiki.
Tunda akwai lokacin da za a ce ana neman 'yan sanda a guri kaza, kafin ma su zo, abinda watakila ake aikatawa na laifi an riga an gama an tafi. In an tambaya ka ji sun ce ai mota ba mai, wani watakila ko wani abu mai
To ai motocin nasu dama abin da yake so in ce shine wasu motocin nasu zaka babu mai. Wani zubin za ga yan sandan ne aljihun su ma suke sayan man. Wani zubin kuma za ga wannan tara hanyar da ake ana karɓar naira 50 50, naira 20 20, mutane muna jin haushi, muna ganin ba haka ya kamata a yi ba. To da ita ake sayan man a saka a motocin. Saboda haka zaka ga dai akwai buƙatar sai an watakila duba abin sosai.
Tun a yanzu gwamnati tana da matuƙar rauni kenan ta fuskar tafi da aikin ɗan sanda yake.
Akwai matsala gaskiya.
To a hakan din kuma kake ganin cewar a kirkiro na jihohi zai iya zama maslaha?
To ai abin da zai sa ya zama maslaha shine nauyin da yawa gwamnatin tarayya yawa ai. Yanzu misali, bari in baka typical example da abin da yake faruwa a makarantu.
Komai dai mai muhimmanci, 'yan sanda ba su fi ilimi muhimmanci ba. Wataƙila za ka iya ce suna kafaɗa da kafaɗa, ko ka ce ilimin ya fi su muhimmanci. To inda za a zo a ce daga firamare har secondary har jami'o'i har komai gwamnati za ta samar da wannan makarantun da malamai da wataƙila in an duba ƙarfin tattalin arzikin, wataƙila da mun ce ai ba za a iya ba, domin ba zai yi ba. Kusan ni na ji wani rahoto a rediyo, ban san tunda ba bincike aka ba, amma wani yana cewa kusan wato fiye da kashi 50 cikin 100 na yara a Kano ma, a jihar Kano, na yara da suke zuwa makaranta, makarantu kuɗi suke zuwa. Ka gane?
Na'am.
Da cewa kuma watakila kashi 50 ne ko ƙasa da haka suke zuwa makarantun gwamnati, za ga cewa duk da haka abin yawa gwamnati yawa. Misali ana kuka, za ka je ka ga ba kujeru, ba kaza, ba kaza, ba kayan aiki, saboda ana ganin cewa ba wadatattun kuɗi da za a wadata waɗannan makarantu da abubuwan da ake buƙata. To haka ma abin yake a aikin ɗan sanda ɗin. Gwamnati tarayya watakila in ma da kuɗin da ta nuna ta gaza, kuma ta nuna ba shine priority ɗin da ba. Saboda haka waɗannan mutane suna buƙatar kayan aiki da abubuwa da yawa wanda ba su da shi a yanzu. So
To ta ɓangaren kuma wancan gwadabe na bayar da horo a harkar aiki da ya zama tana tasowa da wata irin tarbiyya ta daban, sabanin kishin ƙasa da hidimtawa al'umma da jin kai da sauransu, kamar yadda ka ba da bayanin nan.
Na. Na. Na.
To ta yaya za a iya samun sauyi irin wannan a gabar da wataƙila za a ce an kirkiro 'yan sandan jihohin kuma ya zama sun samu irin wannan tarbiyya din da kake magana?
A to ai misali shi kansa kirkirar 'yan sandan jihohi ya danganta da model da ake so amfani da shi, domin ko da ƙasashen da suke da 'yan sandan jihohi da na za ka kowane tsarin sa daban misali.
Na'am.
To amma dai misali in ana maganar cusa mutum kishin ƙasa da koya masa aikin, kaga yana da alaka da curriculum da ake amfani da shi wajen horar da shi kansa ɗan sanda din. Saboda haka ai babban da akwai buƙatar a review, ka gane, a updating wannan yau a sabunta, a shigar da abubuwa na zamani, sabbin bukatu da ake da su ga ɗan sanda, yadda aikin zai zo ya ba da wato sakamakon da ake buƙata, ba wai ga 'yan sandan jihohi ba, har da na gwamnatin tarayya da don watakila ma za na jihohi din, tunda watakila suke so su fara aballe ne a ce ma suna da train school da su train ɗinsu ba, makarantun za a horar da su ba, watakila makarantun gwamnatin tarayya za a amfani dai a horar da su.
A riƙa sabuntawa.
Wannan abin yana buƙatar ita gwamnatin tarayya ta zama ta review din curriculum na horar da aikin 'yan sanda, kuma ya zama tana da oversight function, misali tana da dama na ta na bibiya, na kula da yadda ake horar da su din da sauransu, da rantsar da su wajen kama aiki da sauransu.
Bibiya.
Kai bari in gaya maka, akwai ƙasashen fada bayan ma 'yan sanda jihohi da akwai 'yan sanda na 'yan kasuwa. Kamar yadda kake da private guard company, haka akwai private police, wanda misali jami'o'i ko wasu ma'aikatu ko wani kamfanonuwa za su horar da su, za su ba su horo irin da ɗan sanda da ka sani, ka gane, tare da
A kuma nan Najeriya akwai private security.
Ai wannan guard, private guard ne. Akwai bambanci tsakanin private guard da private police. Yi private guard kaga ba a bashi.
Wato su ƙasashen da suka ci gaban din police ne su ma.
Sosai, yan sanda ne. Yanzu kamar misali Ingila tare mu akwai su, misali ƙasar Amurka akwai, ƙasar Australia akwai. So irin waɗannan za ga horo ake ba su, amma gwamnati ce take rantsar da su, rantsuwar kama aiki da horon. Ita ma kuma gwamnati tana bibiya tabbatar cewa an ba su horo irin na yan sanda.
Kuma suna tafi da aikin nasu daidai da ka'idojin ɗan sanda.
Kuma a rantsar da kai cewa ƙasa za ka yi aiki, ba wai wannan kamfanin ba ne. Ka gane, kai commission officer ne, shugaban ƙasa zai commission ɗinka kamar yadda zai commission ɗin yan sanda da aka ɗauka. Kurin bambanci shine
Amma bakinka kuma ya ce 'yan sanda har na 'yan kasuwa akwai.
Ai shine nake magana, yan kasuwa nake magana.
To sai ya zama kuma 'yan sandan 'yan kasuwa kuma ya zama ba su za su yi aiki ba, gwamnati.
A'a, ba wai su yan kasuwan za su yi aiki, kamfanonin za su yi aiki, amma dai rantsuwa da za ka karɓa ta kama aiki rantsuwa ce ta ƙasa da ka za ka rantsa cewa za ka yi dokokin ƙasa aiki, za ka gane, kuma an baka horo irin na kowane irin ɗan sanda. Saboda haka bambancin ka kurar da ɗan sandan gwamnati shine wato gunda albashin ka zai rinka zuwa da kuma scope na aikin ka. Ka gane guraren da za ka yi aikin. Wannan kamfanin shine zai kai ka, watakila ya yi wani ya zo ya ɗauki haya. Yanzu alal misali, idan ka ɗebo 'yan sandan da suke gidajen attajirai masu kuɗi, da wanda suke gidajen 'yan siyasa, da wanda suke bin su da sauransu, za ga kusan wannan rundunar da muke da ita 370,000 da wani abu, an mata rauni sosai. Mutanen suna da yawa a wancan rukunin. Inda kana da wannan private police din, ba sa buƙatar waɗancan. Duk wanda ya ga ya kai aka wani buƙatar 'yan sanda su yi gadin gidansa ko iyalansa ko kamfaninsa, abin da yake buƙata kurin ya je ya samu kamfani mai rijista, mai license, wanda yake ya horar da 'yan sanda suka horu, ya ɗauki hayar su ya biya su, ba sai ya taba mana na al'umma ba. Na al'umma kuma su yi wa al'umma aiki. Wanda wannan in ka kalla, alal misali in kalla, za ga akwai ƙauyuka da garuruwa da yawa da ba ɗan sanda ko ɗaya ciki, kuma mutane suka rayuwa a ciki, dubunnan mutane. Za ga babban gari wajen mutum 3,000, 4,000, ka gane, saboda dalilin tsaro ba faɗi suna ba, amma za ka je ka tarar ba ɗan sanda ko mutum ɗaya ciki. Da gandun dazukan nan da guraren da ake samun matsalar tsaron nan, misali alal misali mu ɗauki arewa maso yamma, mu ɗauki jihar Katsina, mu ɗauki jihar Kebbi, mu ɗauki jihar Sokoto, mu ɗauki jihar Zamfara, mu ɗauki jihar Kaduna, da wasu ɓangare ma na Kano a baya, don mu yanzu da sauƙi. Dole jihohi ne da suke da gandun dazuzzuka. Misali Akwai wani daji da suke ce mai rugu, dajin rugu daga Katsina wanda ya fara daga jamhuriyar Nijar ya biyo ta Jibiya. Ka gane wannan dajin a can suna ce a Katsina suna ce mai rugu, da ya shigo Katsina da Zamfara tunda shine ya haɗa su, ka gane, suna ce mai rugu. Da ya shigo Kaduna ya zama dajin gwamna, da ya shiga Bauchi ya zama Yankari, da ya tafi daga Bauchi ya shiga Maiduguri, Borno State ya zama Sambisa. Duk wannan shine wannan dajin da a nan akasari mun kuma nan Kano ana ce mai Falgore.
Shine dajin da
Ka gane, a nan akasari za ga waɗannan mutane marasa kirki suke samun mafaka idan an yi abin za a shiga, saboda su kuma 'yan sanda jami'an tsaro abin yana ba su wahala su yaƙe su saboda ba su ma san dajin ba sosai. To a ƙasashen duniya ba a barin daji ba kuwa. Akwai 'yan sandan daji da ake sama, wanda kuma watakila rashin wadatattun 'yan sanda mu a wannan ƙasar ya sa ba ake samar da ɗan sandan dajin ba.
Su kansu
Kuma ɗan sandan daji ma in san samu ne ana so a samar da mutumin da ya san wajen. Ka gane? Wanda state police ne kuma zai baka wannan damar.
Na'am.
In kana da 'yan sanda na
To misali, yau a ce an samu dama aka 'yan sandan jihohi, wanne tasiri za su iya yi wajen warware waɗannan matsalolin tsaron da muke fama da su?
na To zalin misali, yanzu aka tsina kamar 'yan satuka da suka gabata, gwamna Masari ya kuka cewa 'yan sandan da yake da su a jihar su ba su kai 3,000 a jihar su ba su kai 3,000 ba.
Gaba ɗaya jihar.
Gaba ɗaya jihar. Har yake cewa zai bawa zai duk wanda yake zai taimaka mutane su mallaki makami su kare kansu, wanda mu a gunmu wannan ba matsala bace, saboda kamar yadda na faɗa, shi riƙe makami yana da ladduba irin nasa. Ka gane, sai an baka horo, sai an baka ladduba da ƙa'idojin riƙe shi.
Da ƙa'idoji.
Ko ɗan sandan ba haƙuri ake bashi makami. Ka gane, domin gudun kada a samu matsala, kada garin neman gira kuma a rasa ido. Ka gane? To amma me ya jawo wani abin shine ya koka cewa 'yan sandan ba su wadata ba. To da akwai wannan damar ta state police ko nawa yake buƙata sai ya ɗauka ai. Ya samar da domin haƙƙi ne a kansa a wuyansa a matsayinsa kuma shine chief security. Haƙƙi ne ya rataya kuma Allah ma sai ya tambaye shi akan wani abin cewa ya kare mutane da dukiyoyinsu. Gane? Wannan ba da damar za ta sa idan mutum yana ganin adadin da gwamnatin tarayya ta tura masa, ka ita kanta gwamnatin tarayya ma a rage mata nauyi. Misali, inda za ta turo 1,000, a to bari baka misali da Hizba. Ni bincike na PhD na digiri na uku akan Hizba ne, gudunmawar da suke bara wajen hana laifuffuka, misali wajen hana laifuffuka. Wannan jihar tamu ta Kano, inda za a ce ba Hizban nan, da za a ce ba yan vigilante, a ce kowa ya koma ya nada nan sai ya ce to shikenan bari mu ƙyale yan sandan gwamnatin tarayya sai aiki, wallahi za ka sha mamakin abin da zai faru.
Na'am.
Aikin ya fi ƙarfin su, ba zai yiwu ba.
Kenan su ma suna rawa, taka rawa ba 'yar karama ba wajen
A ba to ai baka sani ba, duk wata mazaɓa da take Kano, duk wani garin kansila da yake mazaɓa kansila take jihar Kano, akwai yan Hizba akalla mutum 15 a gun. To inda da an samu dama kuma duk me ya kawo kirkirar Hizba din ne, me ya kawo kirkirar Karota, me ya kawo kirkirar kaza ne, saboda ba dokar ta ba da dama kirkiri yan sandan jiha ne. To ta ba dokar da kuma ana buƙatar wannan services din, wanda ina tabbatar maka da ba
Kuma 'yan sandan jihohi duk zaka iya raba su a irin waɗannan ɓangarorin su ma wannan aikin.
a sosai ma kuwa za ka sa su yi maka wani aikin, baka buƙatar ka ce sai kai Hizba, baka buƙatar ka ce sai kai Karota. Waɗannan mutane za ka sa su yi wannan aikin, ka gane? Sannan kuma za ka ga za su samu horo sosai irin ɗan sanda, da kayan aiki da bindigogi da motoci, duk gwamnatin jiha za ta samu musu da shi domin a tabbatar da zaman lafiya, a tabbatar cewa babu wani gudu aka barwa wani barnaci zai je barna ba tare da an kama shi. Akwai ƙasashen da ko keke kasa ta wallahi sai an kama ka. Ka gane?
To amma tsari na ka'idar idan an ce an yin ya zama na su shugabannin sun tsaya a iya huruminsu ba tare da sun yi amfani da su ta hanyar da bata dace ba, ta ya za a iya cimma nasara ne?
Na to ai sana gaya maka duk wani yana da alaka da horo. Akwai dan sandan da in shugaban ƙasar da yake mulka ya aikata laifi zai iya kama shi. Abin yana da alaka da horo, ka nuna mutum kishin kasa, ka horar da shi, ka nuna cewa kuma ƙasar zai wa aiki ba wani mutum. Ka gane? Ya gamsu a zuciyarsa yadda cewa ni wannan aikin da nake ƙasa nake wa aiki, ƙasa nake hidimtawa, ba gwamna nake hidimtawa, ƙasa nake hidimtawa ba shi.
Su ga ɓangaren su 'yan sandan da za a horo kenan.
Saboda abin da yake so in ce, ka gane, yanzu da kake wannan maganar misali tsoron da ake mutane ake tanana cewa mutane suna tsoron cewa kada gwamnoni su yi amfani da su. A yanzu idan gwamna yana so ya aiki amfani da dan sandan gwamnatin tarayya ba zai ba su amfani da su.
Ta ai shine daman misalan da aka gani a zahiri din ake tsoron kuma wancan ya faru.
To ai matsalar shine, to yanzu misali in zaɓi za a ba mutane da gwamna ya amfani da yan sanda da kuma a bar garin naku wasu mutane su rinka yankuwa daga dazuka suna matan ku faɗe da kannan ku da ƴaƴan ku, suna kuma kashe ku, sun hana ku zama garin ku, suna tilasta muku bari da zuwa menene ya kuke cewa IDP camps ne, sansanonin gudun hijira.
Sansanonin 'yan gudun hijira.
In an zaɓi aka baka wanda zaka ɗauka. Ni abin da ɗauka cewa shi gwamna shugaba ne, kuma akasarin mutanen za ga sai bayan sun hidimta wa ƙasa sun yi wasu ayyuka manya-manya a wurin gurare, ka gane, suke zuwa su nemi wannan mukamin na gwamna. Ba haka ake ɗauko mutum a bashi ba, sai gogaggen mutum wanda ka gane kuma amana ake bai, kuma shugaba ne.
Gwamna fa a jihar sa kamar shugaban kasa.
To babu buƙatar a doka da ta kafa hukumar 'yan sanda ya zama an yi mata gyara, an tsara yadda shi kansa gwamnan idan an yi 'yan sandan jihohi zai zama ya karya doka in zai ɗauke sai amfani da su ta hanyar da ta dace.
A to ai ko a yanzu ba dokar da ta ba shugaban kasa da mai amfani da 'yan sanda ta hanyar ba ta dace ba, babu. Ka gane? Wannan abubuwan, ai dokar da ta kafa hukumar 'yan sanda ba ta ba kowanne irin mutum da ka sani, ba wai gwamna ba, kowanne irin mutum babu wani.
To me yasa amma ake samu kuma ba a tare da ba tare da
To ina da alaka da rauni, akasari ma ba su fahimci aikin ba. Ka gane, akwai rauni na horo, akwai rashin kayan aikin, akwai tunda in baka san aikin ba, ai ba za ka san ma mutuncin abin da kake ba. Ka gane, balle ka iya zuwa ka ce ka yi. Ba su san ma cewa wasu da yawa ba su san ma cewa in an ce su abin da bai dace ba za su iya cewa a'a ba za su yi ba. Sannan kuma ga rashin kyakkyawan albashi misali da suke fama da shi, an bar mutum a cikin talauci, ya fito da bindiga din da ya nufin da kuma zai fito wajen aiki, wataƙila bai ci abinci ba, bai karya ba, kuma yana tabbacin da rana ma bai samu abinci ya ci ba. Wani za ga wandonsa ma ya kayan ma ya koɗe, kuma kayan kai ne zaka ɗinka wa kanka, ba gwamnati take bayarwa. Ka gane? To irin wannan matsaloli na talauci da aka sa su da menene, da an zo an dan nuna musu wani abu, sai ka ga masu rauni a cikin sun karya.
Sai su je su daga hidimta wa masu mulki.
Yau wasu hidimta masu mulki da wanda zai ba su wani abu. Saboda haka ko tana ce ta haɗa ka da wani a ofishin 'yan sanda, in dai ka fi wancan kuɗi, akwai horo, kai ne zaka samu a goyon bayan su. Ka gane, saboda wancan abu. Amma da za a ba su kayan horo yadda ya kamata, a ba su albashi mai kyau wanda zai ɗauki ɗawainiyar su daidai gwargwado, daidai misali. Ka gane?
Sannan an koya musu ka'idar aikin sun
Yawa, sannan kuma an koya musu ka'idar aikin, kuma ga kan aiki an tanadar musu. Ina tabbatar maka da cewa babu wanda zai yi amfani da su ya ce zai yi, wani zai ce ba zai ba. Zai ce wannan abun ba zan ba, kuma yana iya yin press conference ma ya faɗa cewa wataƙila wani ya ce kaza, shi kuma ba zai ba, domin ƙasa yake wa aiki. Kamar yadda na gaya maka, komai mukamin ka akwai ƙasa yadda baka wuce a kama ka ba. Duk mai ja wannan shine horo ne, cewa mutum ya san aikin, ya san kuma san kansa.
Masu sauraro, idan kuna da tambaya kuna iya rubuto saƙon SMS ta lambar waya 09024414961, 09024414961. Za ku iya wallafa ra'ayoyin kuma a shafinmu na Freedom Radio Nigeria da ke a shafin Facebook. Kafin mu dora, bari mu ɗauki waɗannan saƙonni. To mai sauraro, barkanmu da dawowa cikin shirin Barka da Hantsi da ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, wanda a yau maudu'in namu muke duba ga batu na matsalar tsaro da kuma buƙatar ƙirƙiro 'yan sandan jihohi. Muna duba ga dacewa ko akasin haka. Bakon namu shine Dr. Kawu Sule Rano, ƙwararren mai bincike kan laifuka da tsaro daga sashen nazarin zamantakewa da halayyar ɗan adam a Jami'ar Bayero Kano. Dr. Kawu Sule Rano, kafin tafiyar mu hutar rabin lokaci ka yi maganganu masu zurfi game da tasiri ko kuma dacewar da ke cikin a ƙirƙiro 'yan sandan jihohin nan. To amma kamar yadda muka fara faɗa tun a farko, tsakanin mahukuntan kawunan su ya rabu biyu. Waɗansu suna so, waɗansu ba sa so. Wadda an fi ganin ƙalubale ko kuma ƙalubalantar al'amarin daga ɓangaren gwamnatin tarayya zuwa ɓangaren zauren majalisa, 'yan majalisa na dokoki na ƙasa. Menene ya janyo wai su ba sa so a yi wannan al'amarin ne a matsayin ku na masu nazari kan wannan al'amari?
Ni dai fahimta ta zan faɗa. A fahimta da bari na fara da babban abu na ɗin daga shugaban ƙasa misali. Shi ya faɗi dalilin da yasa ake ganin bai kamata a ƙirƙiri wannan rundunonin 'yan sandan jihohi ba. A cewarsa jihohi yanzu suna fuskantar ƙalubale wajen biyan albashin ma'aikatan da suke da su ma, balle ka ce za a ƙara musu wani nauyin na ƙirƙirar 'yan sandan jiha. Wannan kusan shi ne uzurin da shugaban ƙasa ya bayar. Kuma ina so in takaita bayanin nawa akan uzurin da ya bayar din. Ga gane kada yanzu kan shi wani abu da bari mu amfani da uzurin da ya bayar din. Ni a fahimta ta, idan ka kalla kamar yadda na ce misali, yadda tsaro yake da matuƙar muhimmanci, haka kiwon lafiya yake da muhimmanci, haka ilimi yake da muhimmanci. To yanzu misalin da za mu bayar guda ɗaya mai kyau shine, alal misali, ya kake ganin kiwon lafiyar mu zai kasance da a ce gwamnatin tarayya ce da take da alhakin samar da kowane clinic a kowane ƙauye da asibitoci a ƙananan hukumomi da sauransu? Ya kake ganin abin zai zama? Wataƙila za mu iya cewa ba lalle ne a samu abin da ake so ba. Ka gane, domin ɗawainiyar za ta yawa, kuma adadin mutanen da za su rasa ransu wanda rashin lafiya za ta cinye suna da yawan gaske in aka ce kowane clinic a Najeriya misali gwamnatin tarayya ce za ta samar da shi. Hakan nan aka ce kowace makaranta ta primary da secondary school misali a wannan ƙasa gwamnatin tarayya ce za ta samar da su, garuruwa da yawa ba za su samu wannan makarantun ba saboda abin da yawa. Ka gane? To saboda haka kaga kenan wato gudunmawar da jihohi suke bayarwa ta wannan fuskar tana da matuƙar muhimmancin gaske, ta fuskar kiwon lafiya, ta fuskar ilimi misali, ko da za mu ce abin da suke bai kai mizanin yadda muke so ya kai ba, amma dai sun rage da babu nasin da munin ya fi haka muni ƙwarai da gaske.
Da babu nasin za a samu
To haka ma harkar tsaron yake. In ka ba su dama, ina tabbatar da cewa su 'yan sanda gwamnatin tarayya za su samu support ne. Kuma ya danganta da inda ka tsara aikin. Za ka iya tsara aikin ka ce to shikenan, na ba ku dama ku ɗauki ƙananan 'yan sanda. Daga lokacin da mutum ya kai babban ɗan sanda, za mu yi transferring ɗin file ɗinsa ya zama ɗan sandan tarayya. Ko kuma a'a, har zuwa chief superintendent, da mutum ya kai mukamin AC, daga lokacin ya zama na gwamnatin tarayya. Saboda haka shugabancin 'yan sandan na jihohi za ga zuwa area kuma za ga dukkanin jami'ai ne na gwamnatin tarayya. In haka ne ma za a iya yin haka. Ka gane, kamar India misali, kowace jiha tana da ɗan sanda, amma shugaban wanda yake shugabantar rundunar na jiha din daga Central Police ta ƙasar ake turo shi. Ka gane? To saboda yau ya saita wanda kila ya tafi daidai da buƙatar da ita gwamnatin tarayya take da shi.
Dan ya ƙara saita musu alƙibla
Za a iya yin haka.
To me yasa su 'yan majalisa suke
To wani 'yan majalisa ne a fahimta ta misali.
Kuma su ma zaka gansu da jami'an tsaro 'yan
Yauwa, shine abin da yake so. Watakila za ga 'yan majalisa na akasari ba su cika shiri da ba sa shiri sosai da gwamnonin su. In ka kalla, in kai masu kallon, za ga misali akasari za ga gwamna ya yi nan su sun can, ko kuma wasu daga ciki suna da sha'awa na tsaya takarar gwamna da makamantar irin wannan. So kuma suna ganin cewa idan aka ƙirƙiri 'yan sanda jihohi suna ƙarƙashin gwamna, watakila gwamna zai amfani da wannan ya danne su, ya hana su motsi kwata-kwata. Ni abin da yake tsammani kenan a mahangata. Ka gane? Domin kusan kowane dan majalisa haka za ka ba ka rasa dan sanda huɗu ko biyar wanda yake masa hidima, da kan mutumin da yake tsayawa a bayansa, dogaransa da yake tsayawa a bayansa, zuwa wanda yake tsayawa a gidansa, zuwa na ofis ɗin, zaka san da mutum biyar ne ko mutum huɗu suke. Kuma zaka je ka tabbata kauye mai mutum 3,000 ba kowa abu, ba dan sanda ko kwa abu, amma shi kaɗai kuma dan sanda huɗu ko biyar yana bansa. Ka gana wani gida, idan ka tattara mutanen nan yan majalisar ƙasar nan su ne daga House of Rep misali zuwa Senate, zuwa Houses of Assemblies na jihohi, in ka haɗa su yan majalisar nan suna da yawan gaske. Idan ka ɗebo yan sandan da suke musu hidima ka ta gwamutsa buɗe, za ga ba ƙaramin mutane suka ɗebe wurin rabu, wanda inda mutanen nan ba su suke bi ba, wataƙila waɗannan garuruwan da muke shawa ba ko a ciki a ɗan samu mutanen da za su ka a ciki. Ban sani ko ka fahimci abin da yake. Saboda haka ni ban ga wani dalili, ka gane, da wani ɗan majalisa zai ce baya goyon bayan a yi ɗan sandan jiha ba, domin abin da nake so su gane shine a su kansu da suke majalisa babu majalisa a jiha, shugaban kasa da yake shugaban kasa ba.
Ai la'akari ma da cewar kamar yadda ka faɗa yanzu ga 'yan sandan da su kansu suke masa hidima.
Ka gani?
Sun rage wa na gwamnatin tarayya ƙarfi.
Sun rage mai ƙarfi.
Al'umma kuma bata samu ba.
Al'umma bata mora ba.
Idan da za a kirkiro na jihohin, hakan ba zai sake ƙara samun warwarewar matsalar ta tsananin buƙatar su ba.
So ai shine abin da yake magana.
To in haka ne, meye dalilin da zai sa a ce za su kalubalanci abin saboda buƙata ta siyasa, kamar yadda kai hasashe cewar wata kilga abin da ya
Ni hasashe Gaskiya ni abin da zan iya hasasowa kenan, domin babu wani dalili da misali dan majalisar tarayya zai ce bai yarda a yi dan sandan jiha ba. Ka gani? Ba wanda har yanzu ni ban ji wata hujja. Hujjar da suke barawa kullum ba ta wuce cewa gwamna zai amfani da su, kuma amfani da ake faɗa za a amfani da su akan zaɓe, ya kuma amfani da ra'ayi da su a kare mutane, a kare dukiyoyi da rayukan mutane. Rayukan mutane, dukiyoyinsu ba su fi zaɓe ba. Zaɓen ne? Ka gane? Ai ba magana wani zaɓe in ana maganar ran ɗan adam cewa yana cikin haɗari. Ai ba magana zaɓe. Yanzu priority din ya kamata ya za mu hana kisan da ake wa mutanen mu, ya za mu hana wannan sace-sacen da ake. Na gaya ma akwai garin da in keke kasata, keke in mutum ya sata ko akuya kasata, sai an gane cewa sai an trace an kamo mutum saboda ƙarfin tsaro su. Amma mu a zuwa ɗauke yara misali, ka duba abin da ya faru akan wata yarinya Hanifa ɗin nan da ya tada hazo a wannan ƙasa gaba ɗaya. Misali cikin sauƙi a hanyar makaranta ka ɗauke ta saboda ba tsaron. Amma gunda kake da tsaro sosai za ga akwai mutane, wani ma wankin takalmi yake na zaune amma dan sanda ne, wani kayan miya ake sayarwa amma dan sanda ne yana kula da kai komo ko aikinsa kenan. Kuma an samu matsala wannan za a tutse shi a ofis a tabbe me yasa ka samu matsala.
Wato cikin 'yan sandan ana samun ma waɗanda za su yi aiki a farin kaya.
A dama na farin kaya mana, ai wannan yana da matuƙar muhimmanci, haɗa bayanai na sirri ai yana da matuƙar muhimmanci aiki. Ai ba wannan masu sa uniform din su ne, ai wancan rukunin ma aikin da suke ba ƙarami ba ne, ko gane ba? A makarantu sai su ga cikin ɗalibai, a kasuwanni su ne masu sai da nama, su ne masu sai da karas, su ne masu sai da kayan miya, su ne masu wankin takalmi, su ne direbobin mota. Gunda baka tsammanin suna tattara bayanai suna aikawa. In an samu matsala kuma za ta tsaye mutum a ce me yasa aka samu matsala baka iya aiko da bayani akan ta ba. Kuma ana iya hukunta ma mutum akan wannan. Shine responsibility ake magana, a holding mutum accountable for aikin da aka bashi, cewa mun baka wannan aiki, amma in yan sandan su yi kaɗan kusan aiki a ƙarfin sa, ai ba za ka tsaye shi. Amma idan akwai adadin mutanen masu yawa, ka gane, ka rarraba musu aikin da za su yi, kowa zai tabbatar cewa ya aikin sai da ya kamata, kuma mutane insha Allah za su samu tsaro na lafiya da dukiyoyinsu.
To kafin mu je ga sakonnin masu sauraro, ko masu nazari ne da bincike kan laifuffuka da harkar tsaron ƙasar nan. Daga ɓangaren al'umma. Tunda kamar yadda su 'yan sanda suke faɗa, kamar aikin ɗan sanda na kowa da kowa ne. Al'ummar gari me za su iya yi ta fuskar tallafar aikin 'yan sanda ya kasance an gudu tare an tsira tare?
To abin da al'ummar gari za su yi, ai watakila shi ne da zarar sun ga wani abu da ba su gamsu da shi ba, Sun ga wata bako fuska da ba su yarda da ita ba, ko sun ga wani motsi da ba su aminta da shi ba, su kai rahoto mai ofishin 'yan sanda. Da zarar sun ga wani abun, to amma shi wani abun shi kuma baya samuwa sai akwai yarda da aminci tsakanin mutanen da 'yan sanda. Dole su 'yan sanda sai sun yi aiki tukuru, sun wato Sun farfado da martabarsu a idan mutane, sun gina wa mutane ƙauna da aminci da yarda da su.
Farfado da.
Idan ba haka ba, mutane kullum za su rinka shakka, kowa tsoro yake. A yanzu maganar da ake, inda za a ganka da dan sanda a ƙofar gidanka, mutum ya to in ya san ka sai ya juya kan maka, in bai misali idan yana tsammani, kaga akasarin mutane da sun ga dan sanda tsammani suke Laifi ka aikata ko wani mummuna abu ne ya same ka, shikenan ka shiga uku.
laifi ka aikata.
Balle kuma a ce ga su ma da mota a ƙofar gidanka, ai kuwa kaucewa zai kar shi ka ce ka sanya shi ma a ce ya zo ya biya ni misali. Ka gane? Amma a samar da yanayi yadda mutane da suka yan sanda suna fara'a, suna jin daɗi, suna nishaɗi, suna annashuwa saboda sun ga masoya. Saboda tsakanin da Allah mutanen masoya ne. Yan sandan nan fa, lokacin da muke tsaka da bacci muna munshari, su a lokacin, ka gane, duk sanyin nan, duk ruwa, duk sanyi, duk duhu, duk tsoro, duk mene ba, su ma mutane amma hakan suke aiki.
A hakan din da suke
A rashin yawan nasu kuma ana kashe su. In ka tuna wannan rashin amincin da yake tsakanin yan sanda jama'a lokacin da Boko Haram ya fara, an kasa yan sanda suke kashewa da masu unguwanni. Da an ce an kashe yan sanda, mutane dariya suke, suna murna cewa an kashe makiyansu, saboda rashin kulla alaka mai kyau tsakanin yan sanda da mutane. Abin da ya jawo kenan. Murna suke gani suke bayan yan sanda nan fa daga cikin ba aka ɗauke su, wataƙila wana ne ko kane na ko ɗana, amma mutane daɗi suke ji saboda ba sa saboda rashin ƙauna da rashin fahimta da yake tsakaninsu. To su yan sandan sai sun tashi tsaye, sun yi aiki tukuru wajen ganin cewa sun gina yadda da aminci a zukatan al'umma ta hanyar yin wancan aikin da na fara da misali a baya, yadda za su ga cikin mutane su rinka tambayar su ya suke ciki, su damu, sun damu da matsalolin su, kuma su ba su ɗauki.
Su damu da matsalolin
Sannan kuma su rinka shiga abubuwan da babu tursasawa a ciki. Misali, in ana yasar kwalabati, aikin gama gari din da ake faɗa, aikin gayya, su shiga da su. Tsohuwa za ta tsallaka titi, a ji aka kama hannunta cikin ladabi da mutunta a tsallaka da ita. Idan mutum ya zo police station kawo korafi, a karɓe shi cikin mutunci da girmamawa da martabawa, ba tare da an nemi ko sisi abunsa ba, kuma ba tare da an tunzura ko har zuga ba. A yi masa, ka gane, a yi masa mu'amala mai kyau yadda ringa cewa ka yan sandan nan. To ta haka ake gina Yadda da aminci tsakanin yan sanda da mutanen gari, yadda da mutanen gari sun ga wani abu za su zo kawo rahoto.
yadda da aminci.
Amma a yanzu, domin akwai kwas da nake koyarwa a makaranta, wani ɗalibi yake gaya mun, muna tattauna irin waɗannan abubuwa, alaƙa tsakanin yan sanda da mutane. Abin da yake cewa shine, akwai ran da suna tafiya, ɗan jihar Kogi ne da shi da ɗan uwansa, sai suka ga gawa akan titi, gefen titi, suka je suka report. Ya ce har yau ɗin nan, wajen shekara 3 kenan, har yau ɗin nan kusan duk sati 2 sai ɗan uwansa ya je police station can wai yana ba da basi rahoto, kuma ya je ya kai domin a yi wani abu a kai. To kaga gobe idan ya ga wani abu zai kai? Ba zai kai ba. Ban sani ba ko ka fahimta.
Na'am.
So dole sai an gyara alaka da mutane, sannan mutane za su samu kwarin gwiwa na kawo rahoto. Amma su al'ummar gari, ko da ba wancan yan sandan ba su yi wannan abun ba, ya zama wajibi ko kuma al'ummar gari, domin ado da ake wa tsafi, wannan aikin fa duddan ko ake, ya zama wajibi in ka ga wani abu da baka yarda da shi, Da daɗi ba daɗi, ka je ka kai rahoton, domin za ka hana barna mai yawa ƙwarai da gaske.
Da daɗi ba daɗi din.
Kuma wataƙila wannan rahoton za ka yi yana iya tserar da rayuka da dukiyoyin mutane masu yawa.
Ta ɓangaren ilimin ku, a turance da kuke cewa criminologist, gano masu laifi, akwai wasu dabaru da al'umma ya kamata a ce an ƙara haska musu da in dai suka ga mutum da wani alamomi na rashin ga za su iya cewa eh lallai ba su yarda da shi din ba, kuma su yi gaggauta kai rahoto?
Na'am. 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 A to ai ka gane, ta bature da yake cewa the guilty upright, ka gane, ko kuma wato abubuwan da suke faruwa shine kamar yadda ka sani, su kansu bayanai game da waye mai laifi kuma dalilan da suke sa ake aikata laifi suna da yawa. Ai akwai wanda suke ba da su ta fuskar halittar ɗan adam, cewa in kaga wani yana da siffa kaza, yana da kaza, yana da kaza, na wannan mutumin zai iya aikata laifi. Amma kuma sai aka wasu suka bincike sai gano cewa ai kuma akwai mutanen da suke da wani abubuwan da yawa da aka lissafa da su ba su aikata laifin.
kuma ba
Ga kuma mutanen da suke ba su da komai na wannan abun nan gazawar, wannan siffar, kuma sun aikata laifi.
Su kuma suna aikata
Ka gane? So in ka ce za ka faɗi wata siffa ko sura ka ce ita ce za a amfani da ita a gane wani ya aikata laifi, domin laifin abubuwan da suke sa ana aikata suna da yawa.
Ne.
Wasu yana da alaka da abin da yake mutum yake sakawa zuciyarsa, wani yana da alaka da halittar tasa, wani yana da alaka da abu experiences na rayuwa. Misali, ya taso ana cin zarafinsa, ana kaza, ana kaza. Wani kuma yana da alaka ma da yanayin tattalin arziki, social structure kanta. Misali, mutum ya kasa samu kowace irin dama a rayuwa, sai fara kulle kullen ya zai yi wani abu. Ka gane? Yanzu ko shi wannan wanda hanifan da muke magana, ai magana yake cewa yana so ya biya kuɗin haya, ya biya kuɗin menene, ya rasa yadda zai kurin, sai ya ga cewa kurin bari ya ɗauki yarinya kamar yadda ya faɗa. Haka muka ji ya ce.
Kaga watakila abubuwa da yawa ne suka kuma bai siffantar da mutumin da zaka ce zai aikata wani abu ba, domin duk shaidar da ake cewa an samu a kansa shaida ce take nuna cewa mutum ne mara matsala misali. Ka gane? Saboda haka wato kurin dai abin da ake lura da shi ne baƙo fuska. Idan kaga baƙo fuska tana ta kai komo kuma ba gane Ba yawa bakon yanayi, ba gane me yake so yi ba.
Da bakon yanayi.
To akwai buƙatar a sa ido, in ba gamsu da abin da yake ba a kai rahoton sa wajen 'yan sanda.
Na'am.
Sannan kuma za ga wasu lokutan za ga kwangwaye misali, kwangwaye da ake bari a unguwanni ba a katanga ba gina ba, yana zama guraren da yake ɓoye matasa su yi shaye-shaye. Shi kuma shaye-shaye nan an yi shi yana iya haifar da abubuwa iri-iri. To wani zubin za ga mutane sun san wanda suke shiga wannan kwangon, in kuma sun shiga sun san me suke.
Na aikata laifuffuka.
Wanda inda za su kai rahotanni tun da abin lokacin da abin ya fara, mutum ɗaya biyu sun shiga, an kai rahotanni, an datse, an hana abin. Ka gane? Kada an magance matsalar. Amma sai su ƙyale su na ɗaya su har sai ya zo kuma ɗaruruwan mutane ne suke zuwa. Sannan kuma wanda da ba sa yi ma 'ya'yansu da ƙannansu da suke zaune a unguwarsu ma sun fara. Sannan kuma sai ka ji mutum yana cewa wani abun ya fara damu. To kaga da an magance matsalar tun tana karama, an kai wa 'yan sanda rahoto, sun zo sun daƙile abin, su yi maganin abin, ai wataƙila da abin bai ci gaba.
Da abin bai girmama ba.
Yawwa, to saboda haka ba za mu ce ga wata siffa da za ka kalla ba. Amma akwai ɗabi'u wanda ba mu yarda da su ba, akwai ɗabi'u wanda suka saba wa doka, akwai kuma yanayi na kai koman mutum wanda ina iya sawa ka zargi cewa wani mutum bai da gaskiya. In an gansu sai a tafi da gudu a ga 'yan sanda, ko kuma mutum ma yana aikata laifin. Sai a riƙe shi a kama shi ram a miƙa shi ga hukumar 'yan sanda don ta ci gaba da aikinta.
Na'am. To bari mu ji sakonnin SMS da masu sauraro suka turo. Nura, sakonnin su.
To ga wani yake cewa me dakta zai ce game da ana ganin wasu gwamnonin ma da yawa fa ba sa iya yin albashi. Wasu kan ɗauki watanni sama da 10. An samu gwamnan da ya wata sama da 10 bai biya albashi ba. To balantana kuma a zo a ce an kirkiro su 'yan sanda, ka san anya za su iya ɗaukar nauyin su ba.
To.
To ni abin da ke gani ni a guna gwamnati, Malam Ibrahim, gwamnati a guna ni kamar roba take, faɗi ne da ita. Ya danganta da kwakwalwar mutum da fikira da Allah ya masa da baiwa da Allah ya masa ta shawo kan matsaloli idan sun taso. Ka gani? A duk lokacin da ake cewa wani gwamna ya yi wata kaza bai biya albashi ba, akwai kuma gwamnan da bai taɓa ma ƙara kwana 2 ko 3 ba. Kuma jihar su ta fi mutane, ka gane, albashin da yake biya ya fi yawa. Amma abin da ake shine in kana shugabancin gwamnati, kullum abin da aka rinka yi shine kai engage din masana ƙwararru wanda za su taimaka maka a binciko a bankaɗo hanyoyin samun kuɗin shiga. Wani zubin akwai abubuwa da yawa kamar da na sha faɗa, ba ma kuɗin suke buƙata ka ɗauko kai tsaye ka saka ba. Ka gane? Abin da kake buƙata kuɗin shine ka gayyato mutane wanda suke da ruwa da tsaki a jihar su zo su tallafa. Ka gane? Wani zubin ka nemo ƙwararru ka ce musu ya za a samu abin da za a yi. Yanzu misali Hizba da na baka misali da Karota a nan jihar Kano. Ai kaga biyan su ake ko? Karota ma cikakkun ma'aikata ne, Hizba kuma ana ba su allowances. Haka ne ko?
Haka.
Ma'aikata ne cikakku na gwamnati, kuma gwamnati albashi take ba su. Wannan kana da yan sanda, hukumar yan sanda jiha baka buƙatar wannan, sai su zama wani department ne a state police. Ya rage na gwamna shi kuma ya tunanin wace hanya za mu bi, domin ina gaya maka akwai potential sosai na samun kuɗi a jihohin nan.
Damammaki.
Akwai damammaki da hanyoyi da za a iya bi a samu kuɗi a jihohin, illa iyaka kuɗin da ba a so amfani da su, ko kuma watakila kuma akasari ma wasu ba su ma yarda cewa ba kuɗin ba ne, wasu ma suna ganin cewa son zuciya ne kuma irin na waɗannan shugabannin, ka gane, handama yawa, handama ce irin tasu.
Suke cewa babu kuɗi. Akwai Badamasi Yaya hoto daga shafin Facebook da ya ce kamar yadda kake bayani, idan aka ba 'yan sandan jihohi ko kuma aka kirkiro su, za a samu abin da ya dace ko biyan buƙata. To amma fa watakil akwai barazanar rasa aiki ga duk wanda ya ki bin abin da gwamna yake so. Me za ka ce game?
To ai ka ban bayanin da ne a farko. Ka gane, shi fa aikin nan ba gwamna ake wa aiki ba. Ƙasa ake wa aiki, jiha kake wa aiki, kuma doka ce ta kafa ka, kuma doka ta faɗi yadda ake ɗaukar mutum aiki da yadda ake sauke shi. Idan gwamna
Da ka ce a yanzu ma dokar dai bata ba da dama gwamnonin ko shugabannin su yi amfani da 'yan sandan ta irin wannan mummunar hanya ba.
Eh, ba ta bayar ba.
To amma kuma suna yi, kuma an zauna lafiya, kuma wanda ya ki bin abin da suke so din ana gani a zahirance cewa yana fuskantar irin wannan matsala. Ya za ka yi wannan ƙalubale?
A'a, amma dai ai amma dan gwamna ya ce ka ki abu zai kore ka ba a yanzu. Ka gane? Idan kuma ya kore ka, mutane lokaci an ce an kora daga soja. Ai a gwamnatin tarayyar ma ana yi, zaka ji an kori mutum babban soja ne ko matsakaici ko kaza, an sallame daga aiki babu wata kwakwarar hujja. Abin da aka sai ka tafi kotu. Ka gane? Ka je ka nemi redress, domin gwamnan nan ba shi kake wa aiki ba, jiha kake wa aiki. Idan ka zo wurin kama rantsuwa ba za ka rantse ka kama rantsuwa da gwamna wani ba. Ka gane? Za ka rantse cewa za ka yi wa ƙasar ka aiki, ƙasar ita ce a gaba, dokar ƙasar ita ce a gaba. Saboda haka idan gwamna ya yi amfani da kai ta hanyar kana iya ki, domin doka ce ta cewa a sai an samu wayewa da horo.
Amma dai dole sai an samu wayewa ta gaske tukuna a wannan fage.
Ka gane, sai an samu wayewa da horo.
To Nura, sako na gaba.
To wani ke cewa salam, gaskiyar magana kirkirar 'yan sandan jihohi ba maslaha ba ne. Duba da yadda ake amfani da 'yan sanda na ƙasa wajen yi wa 'yan siyasa aiki. Ne ina tunanin idan muka yi la'akari da hukumar Karota da ke Kano, za mu iya cewar gwamnati take wa aiki ba al'umma ba, taimakon al'umma ba. Sako daga Mai Nasara dan mutanen Rimin Gado.
To wannan daidai yana da alaka da yadda mutane suke a fahimtar abin. Domin to idan kirkiro 'yan sandan jihohi ba maslaha ba ne, maslaha shine a ƙyale mutane, wasu ɓata gari suna barkowa daga dazuzzuka kamar yadda na faɗa, ka gane, suna wa matan su faɗe, suna kashe su, suna kore su daga garuruwan su, shine maslaha? Wannan ita ce tambayar. Idan wancan ba maslaha ba, wannan ne maslaha?
Kamar irin da bakin kirin dai gara baki baki kenan.
A to ai ba ma baki baki ba ne, ai wannan fari ne tas. Ka gane, magana da kure shine wato horon, kamar yadda na sha faɗa, duk matsalar na ana samun ta ne tun daga horo, cewa ba a nuna mutum cewa yawa a saita alƙiblar aikin A musu horo ya zamanto sun fi mutunta doka fiye da komai.
dai aka saita alƙiblar aikin nasu da tsara shi daidai da ka'idar doka.
Shine abu mafi muhimmanci gaskiya.
Na'am. Hussein Sale Sa'id ya ce gaskiya matsalar tsaro ita ce babbar matsalar ƙasar mu, kuma ma'aikatan mu suna iya bakin ƙoƙarin su, sai dai shugabanninmu ya rage suke saka hannu wajen hukunta duk wanda aka samu da laifi. Batun yin hukunci ɗin nan ba.
Na.
Akwai abin da zaka iya faɗa game saboda ai ana ganin cewar suna aikata abubuwa da suka ta shafi take haƙƙin ɗan adam su kansu waɗannan jami'an, ko kuma su masu mulki su yi amfani da su irin ta wannan hanya. Yin hukunci ga waɗanda aka gano suna da irin wannan, baka jin zai iya taimakawa wajen ƙara samun wannan aminci da ka faɗa tsakanin al'umma?
A to ai misali in ana aikin mata wancan da na faɗa maka ta hanyar da ta tsare din, ta dace din, suna da alaka mai kyau da mutane, sun kulla alaka mai kyau da mutane, sun saba da mutane, ai ke ta haƙƙin ma zai wahala, saboda kai ne kullum muna mu'amala da kai, ka san da na san ka, ka san matata, ka san yayana, ka san, ai zai wahala ka ci zarafi na. Ina da matuƙar wahala gaske. Abin da yasa suke haka shi ne akasarin mutanen ma ba su san su ba, su da personal alaka da su, a mota suke zuwa su wuce kurum suna jiniya, saboda haka ba su san kowa ba, san duk lokacin da cin zarafi ya kama suna iya yin sa. Amma lokacin da aka ce akwai alaka ta kusa da kusa, ka san duk mutanen da suke zaune a unguwarka, ka san dukkanin ƴaƴansu, ka san matansu, ka ina da wahala ka ci zarafin mutum. Ka gane, saboda haka aikin da ya kamata a koma a yi shi yadda ya kamata a yi aikin. Yadda tun asalin aikin yake. Domin yanzu akasari da mutane suke kallon 'yan sanda shine wasu mutane kuma da suke hidimta wa masu mulki da shugabanni da masu kuɗi.
To sai sun yi aiki tukun sun sauya wannan.
Sai sun sauya.
Sannan za a iya cin nasara
Sannan za a iya cin nasara, mutane su amince da su, su ba su haɗin kai, kuma aikin yayi.
To Allah ya ba da iko.
Amin.
Masu sauraro, lokacin da aka ɗibar mana ya riga ya ƙare, nan za mu sallama da ku. Godiya ga Dr. Kawu Sule Rano, ƙwararren mai bincike kan laifuffuka da tsaro kenan daga sashen nazarin zamantakewa da halayyar ɗan adam a Jami'ar Bayero. Mun tattauna kan matsalar tsaro da kuma buƙatar ƙirƙiro 'yan sandan jihohi, dacewa ko akasin haka. Dakta, mun gode, Allah ya mai da kai gida lafiya.
Amin ya Allah, assalamu alaikum.
Adamu Ismail Garki shine jagoran shirin, a madadin yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo da Nura Bello da injiniyoyinmu Abdulrahman Hamisu na Madina, Nasiru Kirana, Ibrahim Isaac dan uwa nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Freedom Radio.